الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ci gaba da ɗora karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a watan bagirin da muka aji karatu a makon da ya gabata. Muna cikin suratu Sad, kuma muna akan aya ta 49. Wato nan ne karatunmu zai tashi insha Allah, aya ta 49. Allah maɗaukakin sarki ya ce, haza zikirun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, haza zikirun, wannan ambato ne, ma'ana wannan yabo ne mai kyau ga waɗancan bayan Allah da na gabata. Ma'ana karatunmu na shekaran jiya, Allah ya ba mu kissa na wasu magabata annabawa manzanni, shine annabi Ibrahim da Ishaqa da Yaqub da kuma Isma'ila da Alyasa'u da kuma wato Zalkifilu. Waɗannan da Allah ya ba mu bayani, to su ne wato farkon wannan aya. Allah ce haza zikirun, wannan bayani wato yabo ne mai kyau ga waɗanga bayan Allah, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ce wa inna lil muttaqina, kuma lalle ne masu jin tsoron Allah su ne muttaqin, ma'ana masu kiyaye dokokin Allah. Lahusuna ma'abi, suna da lalle suna da kyakkyawan makoma, shine ai marje fil akhirah, suna da makoma kyakkyawa a ranar tashin alkiyama. Su almuttaqin, ma'ana masu kiyaye dokokin Allah, masu jin tsoron Allah, su ne ake ce ma almuttaqin. To duk wanda ya zan Allah ya taimakai da kiyaye dokokin Allah a rayuwarsa, to Allah ya mai bishara da cewa shi wato yana da kyakkyawan makoma, ita ce ranar tashin alkiyama. Abin gada kowane mutum, kowane taliki yake son ya samu shine kyakkyawan ƙarshe da kuma kyakkyawan makoma. To su masu bin Allah da taƙawa, to Allah ya musu albishir cewa su kan makomarsu mai kyau ce, Allah ya sanya mu a ciki. Sai Allah ya faɗi bayanin makoma ɗin nan. Allah ya ce mina na gaba.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Allah ya ce jannati adanin shine gidajen aljanna, kuma aljannan nan ta dawwama, wato aljanna zama wadda in an shiga an shiga har abada, babu yadda za a yi a dawo baya, ma'ana ba ta karewa, shiga ne na har abada wannan aljanna ɗin. To suna da wannan gidajen aljanna, ita ce kyakkyawan makoma. Allah ya ce aljanna ɗin kuma domin tarbon da Allah zai musu da kuma girmamawa da Allah zai musu, Allah ya ce mu'minana mufattahatan lahumul abwab, wato Allah zai buɗe musu ƙoyi, ma'ana aljannan nan mai buɗaɗɗen ƙohohi, ma'ana ƙohohinta buɗe lahun domin su, ƙohohinta buɗe suke, bi ma'ana ba sai sun isa ba a buɗe su don kara masu da yadda Allah yake girmama su. To su ko da suke isa ga ƙohohin aljanna za su iske su an riga ma an shirya musu, An buɗe musu ƙohohin, mi za su yi? Shiga kawai za su yi. Allah ya ƙaddara da mu ciki. Bayan sun shiga waɗannan waton gidajen na aljanna, sai Allah kuma ya faɗi irin siffar da suke cikin gidajen na aljanna. Allah ya ce mina na
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Allah ya ce muttaki'ina fiha, za su kasance bisa ga wasu gadaje na mulki, su ne ara'ik, ma'ana gadaje karagu ko kuma a ce gadaje wato na mulki irin waɗanda shugabanni ke hawa na sarauta. To suna kishingide bisa ga waɗannan gadaje ɗin, ma'ana suna kwanci gincire irin kwancin mawadata, irin kwancin shugabanni, irin kwancin masu ni'ima. To irin wannan kwancin za su yi cikin bisa ga waɗannan gidajen na aljanna. Bayan wannan Allah ya ce ya da'una fiha, kuma suna kiran masu yi musu hidima a cikin waɗannan gidaje ɗin, ma'ana bifaki hatin, da kayayyakin marmari. Ma'ana akwai wasu yara waɗanda Allah ya halitta bisa ga halitta ta ƙurciya a cikin aljanna don ɗaisuwa 'yan aljanna hidima, don daɗaɗa musu rai. To waɗannan matasan da waɗannan yara ɗin gilman kenan muhalladun, to za su yawata gare su, su ne musu hidima tare da waton fakiha, waton abinci na marmari irin na aljanna, kathiratin, Allah ya ce mai yawa, wa sharab, da kuma abin sha, shine kohuka na giya, giya ta lahira, suna kai musu, suna yawata, su ne musu hidima. Duk dai masu wannan matsayin su ne almuttaqin. Allah ya ce ba nan ɗaya ba, wa indahum
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Wa indahum, Allah ya ce kuma a wurin su hayyo dai suna da qasiratu tarfi, wato suna da 'yan mata na aljanna waɗanda Allah ya taƙaitar da ganin su, waɗanda ba su ganin kowa sai mazazanin nasu. Ma'ana Allah ya keɓance ganin su, ba su ganin kowane namiji sai waɗannan mazan nasu na aljanna. Su ne waɗanda Allah ya katanganci ganin su, idanunsu ba su san wani namiji ba, ba su taɓa ganin wani namiji ba sai ga waɗannan mazaizan nasu muttaqin, sai su ɗai matan su gani. Wannan cikakken ni'ima ce da kuma alama ce mai nuna cikakkar soyayya. Wato su matan nan da Allah ya halitta musu ba su gama wani talittan namiji ba, balle su yi shawa ta yi da waɗanga mazaizan nasu. Allah maɗaukakin sarki ce kuma a tarab, sannan 'yan matan nan a tarab tsarar juna, su da matan tsarar juna, ma'ana shine ai su 'yan matan nan suna akan shekara 33, sannan su ma mazan 'yan aljanna za a mai da su 'yan shekara 33. A tarab wato tsarar juna, da mijin su almuttaqin da matan tsarar juna, ma'ana ba kamar irin tsarin munan duniya ba. Yana yiwuwa sai haka ga yarinya ta kai yarinya, amma mijinta sai a samu wani ya lillinka ta shekaru, saboda kila mai kuɗi na ko wani babban malami ko kuma dai wata wadata ko kuma dai wata ƙaddartawa, sai ya zan akwai ɗan bambanci. Duk da an ka yi ba ka haɗa yaro mai ƙurciya da tsoho, ko kuma ya zan miji yana da wani rauni, ko ita zan tana da wani rauni, ko kuma a ce kila yaro ƙarami ne wanda ya aura tarin jaye shi. Bi ma'ana kinaya ce cewa su matan na aljanna da su da mazansu waton kafaɗa da kafaɗa, ba wanda ya rinjaye wani. Idan mataka ta rinjaye ka, ma'ana wajen shawa ko wajen so ko wani abu, ko kan rinjaye ta, to akwai ɗaya raguwa kaɗan. To su babu wannan na ƙasa ko guda, da mazan da matan wajen soyayya da wajen biyan buƙata a yi sunna a haɗu, to duk tsarar juna suke. Don haka sai za Allah ce a tarab tsarar juna. Wannan alama ce ta cikakken ni'ima. Yanzu misali kamar alaramma ai tsarar juna na ko? To a ce misali dattijo wanda ya kai irin mu ko shekarunmu yanzu an wanke mai budurwa, yan yarinya yan karama, kila kuɗi gare ha ko kana shugaba ko wani, kaga sai dai ta yi maneji ko kai ma kai maneji. Saboda mi? Ita kaga jikinta cikin zabura yake, Sannan kuma ta son abin da za a motsa jiki. Sannan ko da irin ba'a da abubuwa, dole sai dai ka ɗau halin yarantaka in kana son a daidaita. Saboda kana dattijo ka aure ƙaramar yariya, to dole sai ka zama 'yan yarinya. Hadisi ya karanta muna wannan. Manzo anda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko da yayi aure Nana Aisha, ya car mata da shekaru da yawa, yana kusan ɗan shekara 60, ta san ma 60 ya aure ta. Ko da an kai duhuli tana sha uku, tana ƙaramar yarinya. To amma don ya daɗaɗa mata rai, har tsere kai da ita cikin gida. Wata rana sai ya aza wani abu cikin gida, ce to ni da ke mu gani. Wata rana Aisha ta ce wata rana usabiqa, wani lokaci sai ya bari in rigai da gudu, wani lokaci kuma ya sabiqu ni sai ya rige ni. Kaga duk nishaɗi ne na mi domin mi a samu daidaituwa. Saboda haka to amma aljanna su da 'yan matan da mazaizan duk tsarin juna ake. Kuma duk wanda ya bi Allah da takawa, to Allah ya mai wanga tanadi, Allah ya datar da mu shi. Ni a gaba.
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Allah ce haza, wannan abin da an ka ambata, matu aduna, shine abin da Allah yake muku alkawali da shi, abin da ake alkawali da shi ga masu jin tsoron Allah, almuttaqin, liyawmil hisab, liyawmil hisab, domin yinin waton hisabi, shine yinin alkiyama, ranar tashin alkiyama. Alkawali ne wanda Allah yake wa masu bin shi da takawa, masu jin tsoronsa. Allah ya sanya mu a cikin su. Allah zai ce musu kuma duk ni'imar ga da Allah ya ba su, mi Allah zai ce musu? Inna
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Allah ya ce musu inna hadha la rizquna, lalle wannan arzikinmu ne, ma'ana arzikinmu ne wanda mun ka tanadan muku, malahu min nafat, kuma bai da karewa, bai karewa har abada. Kai, anna Allahu akbar, daɗin da bai karewa har abada ya kai daɗi. Ni'imar da ba ta karewa har abada ta kai ni'ima. Amma duk daɗin da ha karewa ya raganta, duk ni'imar da adda tenuwa mai karewa ta raganta. Duk abin da ka sa an ka ce ga iyaka ta, to an cimma, za a cimma iyaka ta. To wannan ni'imar har abada ba ta da tenuwa, ba ta karewa, in ji Allah. Malahu min nafat, Allah ce ba ta da karewa, ba ta da ƙarshe, har abada ta ɗore abadan, ai da'iman da'iman, har abada ba ta yankewa. Allah, Allah ka datar da mu da wannan arzikin. Wannan arzikin ha Allah ya tanadin shi ga masu jin tsoronsa, almuttaqin. Wata sura Allah ya ƙara faɗa muna kamin mu wuce ga sura irin tanadin da Allah ya musu. Allah ya ce inna lil muttaqina mafaza.
إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا.
Na'am.
وكواعب أترابا.
Tabbas.
وكأسا دهاقا.
Eh.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Jaza.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Bika. Allah ya ba mu wannan, Allah ya ba mu, Allah ya datar da mu. Allah ya ce inna lil muttaqina mafaza, lalle ne waɗanda ka jin tsoron Allah, waɗanda na bi Allah da takawa, muttaqin, mafaza, suna da babban rabo, shine ai hauzan kathiran, rabo mai yawa, suna da rabo wanda bai kidanyuwa mai yawa. Daga cikin rabon nan Allah ya ce hada'ika, suna da gida, suna da gonaki, lambuna na aljanna. Ka san konan duniya Allah ya ma wadata, ya baka wadata, za ka yi lambuna ko ina, hadammu naka na. To Allah ya tada musu irin wannan hadama a cikin aljanna. Allah ce hada'ikan wa anaba, da inabi gashi nan irin na aljanna wanda Allah ya tanadan musu, ba shi kadai ba.
وكواعب أترابا.
Wakawa'iba, an koma dawa wakawa'iba, da 'yan mata budare na aljanna. Kuma Allah ce a tara ba tsarin juna, 'yan shekaru 33 uku a Taraba. Ba nan ɗaya ba, sai Allah ya ce mina na ga
وكأسا دهاقا.
wa ka'asan, kuma Allah ya musu tanadin ko hukka Irin waɗanda na ƙarau na zinari na aljanna da haƙa waɗanda a cike da giya, amma giya ɗin nan ta lahira alaramma, ba giyar duniya ba.
Na'am. Na'am.
Allah ya musu tanadin wannan giya, za su sha giya su kwankwaɗi giya ta lahira. Allah ya datar da mu da waga giya. Mi a gaba.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
La yasma'una, to ba irin giyar duniya ba, can lahira la yasma'una fiha lagawan, babu ya sassan magana, magana ta ɓacin rai wadda za ka ji ranka ya ɓaci, magana da za kunninka zai saurara ma ranka ya ɓaci, wani ya faɗa ma, babu wannan alkiyama, babu shi, aljanna babu shi. Kaga saɓanin duniya, duk yadda hakai da kuɗi ko yadda hakai da mulki ko wani matsayi, kana zanne gidanka wani bi cikin halunka, sai ɗai ka ji wata magana, ila ma labaru na kowai ka buɗa, sai ka ji wata magana ɗai sai ranka ya ɓaci. To can ba ka jin wani ga magana, wala kizzaba, ballantana ai takaziban, ballantana magana ta ƙaryata ko ƙarya babu ta, ba ka jinta. Wannan cikakken ni'ima ce fa. Kaga yazan ba abin da ka ɓanna marai, kullum cikin hara'a kake da wani rai. Ni'ima ta kai ni'ima, saɓanin ni'imar duniya. Wallahi duk yadda ka kai, duk yadda ka kai da kuɗi ko ka kai da malanta ko ka kai da shugabanci ko da wadata ko da matsayi, to rayuwar nan taka wata nan sai ta ɓaci. In ma ga ɗiyanka, in ma ga matanka, in ma ga abokanka, in ma ga 'yan adawarka, in ma ga wasu can, sai ka ji abin da ya talga ma rayuwa. To babu shi, saboda cikakken ni'imar da Allah ya wa muttaqin. Allah ya sanya mu a ciki. Mina na illa
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Allah ya ce jaza'an min rabbika, wannan sakamako ne daga ubangijinka, kyautata hisaba mai yawa wadda ba ta lisahuwa, hisaba abin da bai lisahuwa alaramma, wadda ba ta da iyaka, ai kafiran mai yawa wadda ba ta da iyaka. Wannan ha duk da ana magana akan almuttaqin. A can wata aya Allah ya magana almuttaqin, inda Allah ya ce wato da ya siffanta siffofi na duniya, jin daɗin duniya, sai da Allah ya lisaho shi. Allah ya lisaho irin shawar da ya halicci mutum da ita ta duniya, sai da ya lisaho, sannan sai Allah ya kawo maganar muttaqin, sai inda Allah ya ce zuyina linnasi.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Na biyu. In shidda ke. In na'am.
أو أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
In in khalidina. Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu azuyina linnasi.
حب الشهوات
Allah ya ce an ƙawace mu mutane, sai Allah ya ce linnasi mutane. Ku saurari wannan ayat, zuyina linnasi, an ƙawace ma mutane. Kaga dukkan bani Adam an halicce shi da wagga shawa, hubbu shahawat. Allah ya ce an ƙawace ma mutum sun shawa ta rayuwar duniya. Sai Allah ya ce mina na farko minan nisa'i, mata.
من النساء.
Mata, sai Allah ya fara kawo su shawa ta ɗaya ta duniya, mata. Duk ɗan adam mutum wanda Allah ya halitta, to shawa ta ta farko ita ce ta mata. A'a, nan kana iya tambaya, to don me mutum ka tashi ta biɗa kuɗi bai biɗi mata ba? Ko ya ta mina na ƙarshe duk abin da ya tara can an ka yi. In ya tashi ya buɗe shago, ya yi mi, ya yi mi, ya shiga kasuwanci, ya tara kuɗi, me ka sun yayi? Gida da abin hawa. Iya gida me ka sun ya sa? Mata. Don haka sai Allah ya fara da maganan mata. Ya ce na ɗaya an ƙawace ma mutane son shawar duniya na daga mata.
Sannan na biyu Walbanina da 'ya'ya.
والبنين.
Ai daga mata sai samun 'ya'ya ko manyan 'ya'ya, a ce ga 'ya'yanka nan zaɓaɓɓe. Allah ce na uku.
والقناطير المقنطرة.
Allah ce wal qanatir, da kuma kuɗi, dukiya ta kuɗi muƙantara, abin tattarawa, taskancewa, a tara kuɗi, a tara, a tara.
من الذهب والفضة.
Sai Allah ya faɗi nau'i min zahabi wal fidda, na daga zinari da azurfa. Yana cikin shawa abin da ɗan adam kaso, a ce wancan banki yana da biliyan kaza, can wuri kaza kaza, can wuri kaza. Haka rayuwar ɗan adam take so, bai ƙoshi da kuɗi. Ɗan adam ai kuɗi ba su isa ta yi. Kaga wanda ya ce kai ni dai na tara kuɗi sun isan duniya. Yanzu aka ce ai kowa kuɗi Afirka, Ali ku ɗan gwade to ya babbe kuɗi. Kai alaramma, sai inda za ta gama ku naira 100,000, alaramma ka riƙe mai, sai ya aiko alaramma akan mi za a riƙe min 100,000? Kuɗi kenan. To su kuɗi Allah suna cikin abin da an kawace ma ɗan adam mina zahabi wal fidda, zinari da azurfa ta tattarawa tana cikin sha bani adam, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi. Bayan shi Allah ya ce da kuma manyan dawaki kyakkyawa, dawaki in garman dawaki musawwama, wato kiyatattu kyakkyawan dawaki, abin hawa kenan.
والخيل المسومة.
Irin yanzu sai ka ce jiragen sama da manya-manyan motoci. Inda za ka gane mutum mai kuɗi ne sai an haɗa ma mota ta yi, sai ka ji an ce ya mallaki mota ta miliyan 300 ko ta miliyan 250 ko ta miliyan 350. To ai ka san ba ƙaramin magana ba ko za ka gane mai kuɗi na. In mutum ya yi dukiya dukiya, to motar da kowa ka hawa shi jirgi zai sauwa, jirgin ma irin na ƙwarai ko mota babba, a ce ya mallaki mota da jirgi kaza. Ba da doki shi komi girma wajen ado, to yanzu kuma an radde shi. Don haka sai Allah ya ba da misali, motar dawakin nan su ne matsayin motocin ga na yanzu. Allah ce ba nan ɗaya ba. Wala an'am, sannan da dabbobi.
والأنعام.
An'am su ne dabbobin ni'ima, shanu, tumaki, awaki da sauran an'amu, dabbobin ni'ima. A ce wancan gargen raƙumma nashi ne, wancan gargen shanu, wancan garugga wuri kaza, rugga kaza, duk dai shi ya tara. A'a, dukiya kenan. An ramma saƙon ayar gaba ta kasa muna ashe cikin arzikin duniya, wato na ɗai zinari. Zinari shi an na ɗai ga arziki. Ko an ce ma mutum na da kuɗi, to wanda ya fi gol ya fi aje shi, don shi kullum sama ya kai duniya. Sannan na biyu abin da ya shahi ƙasa, alhars, ƙasa, ƙasa shi an na biyu ga arziki. In an ce wani mai arziki na, to a dibi miyan mallaka na zinari, miyan mallaka na ƙasa, sannan a dawo daga abin ga an'am, su an na uku. To duk waɗanga dai Allah ya ce su ne shawa ɗan adam duniya.
ذلك متاع الحياة الدنيا.
Allah ya ce zalikun, duk waɗanga abu da an ka faɗa guda shidda shine jin daɗin rayuwar duniya. Rayuwar duniya duk nan take. In ma ka tara mata ga sunan waɗanda Allah ya halatta ma ka aura, ka zaɓa ka aura, ka tara 'ya'ya. Bayan 'ya'ya ka tara kuɗi na zinari da azurfa, shine dala Amerika da fan sterling da kuɗi kala-kala ka tara su ma kansu. Dala Amerika ɗin da gani kiyasi ne na zinariya, naira ma kiyasi ta zinariya, asalin kuɗin zinariya. Har gobe su honorable sun sani, su da na shiga can ana bugawa. Honorable Zakari Shiraka sun sani zinariya ita ce har gobe da ita aka kiyasi. Arzikin Najeriya tagulla nawa gare mu zinariya, arzikin ko gobe ita ce. To na uku zinariya da azurfa. Sannan na biyu alhars ko shine abin da ya shahi gona, ƙasa da sauran abubuwa. Sannan na biyar an'am, su ne dabbobi. To Allah ce duk wanga al'amari su ne kawar rayuwar duniya, jin daɗin duniya, kowa suna ka ya tara. To amma sai Allah ya ce to ga tambaya.
والله عنده حسن المآب.
Allah ce kyakkyawan makoma tana wurin Allah. Sai Allah ce hal unabbi'ukum.
أو أنبئكم بخير من ذلكم.
Na'am.
للذين اتقوا عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر والله ذو فضل عظيم.
Allah rama ya dawo, Allahu akbar. In malal yayi Allah ya ce hal unabbi'ukum aw unabbi'ukum aw unabbi'ukum.
أو أنبئكم بخير من ذلكم
Allah ya ce shin in labarta muku bi khairin min zalikum, da abin da yake wancan abin alkhairi,
بخير للذين اتقوا عند ربهم
lilladina taqaw inda rabbihim, ga waɗannan da ni ji tsoron ubangiji su. An dawo ga masu takawa. In ba ku labari ga abin da ya hi waɗancan, in labarta muku ga abin da ya hi wancan abin, waɗancan abubuwa shida da an ka ambato. Allah ka tambayan mu, shi in labarta muku ga abin da duk hisu
Amin. Mala ya ce akwai
lillazina taqaw,
inda rabbihim. Can ayat ya ce akwai kula au nabiyukum bi khairin.
shi in haɗa muku wace aya da an karanta an
Kul din ya ce akwai kula au nabiyukum bi khairin
qul aw anabbi'ukum ko to ya Allah saka mai da alkhairi. Allah ya ce shin ka ce in gaya muku abin da ya hidu waɗannan abubuwan alkhairi
jannatin tajri min tahtiha al-anhar
na waɗanga abubuwa don an kalli sawa mata'ul hayatud duniya. Allah ya ce to duk abin da ya hishi alheri na ka tara shi na duniya, to duk akwai abin da ya hishi. Mi hishi? Allah ya ce jannatun.
wa masakin tayyibatin
Allah ya ce jannatun ita ce gidajen aljanna lillazina taqaw, ga waɗannan da sun ka bi Allah da taqawa.
tajri min tahtiha
Dama taqaw shi muka son mu kamo, ga masu bin Allah da taqawa, muttaqina. Kaga da Allah ya ce ba da labari ga abin da sai ce Allah gawa ga waɗannan da na bi Allah da taqawa, muttaqina. Allah ka sanya mu a ciki. Allah ce to abin da ya alheri shine gidajen aljanna inda rabbihim, waɗanda Allah ya musu tanadi a wurin ubangijinsu, da kuma wuraren zama, gidaje masu daɗi Allah a cikin aljanna adanin.
inda rabbihim wa masakin tayyibatin fi jannati adnin.
Kaga daidai inda aya ga da mun kada ita ma ta ce adanin ko fi jannati adanin. Kaga ayat can da a cikin Anfal ta dawo ta ce fi jannati adanin, kamar da an ka ambata a nan cikin suratul Sad, a cikin aljanna ta zama har abada. Su almuttaqina aljannatun adani suke.
Wa ridwanun.
Wa rilwanun minallahi akbar. A'o to duk akwai abin da kuma ya girma. Wa rilwanun minallahi akbar, samun yarda Allah, Allah yarda da kai, akbaru ya fi komi girma. Wa rilwanu minallahi akbar, kuma ya samun yarda amincewa Allah akbar, shi ya fi komi girma. Malamai suka ce lokacin da 'yan aljanna muttaqin suka shiga aljanna, sai Allah ya kire su ya ce ku tafi ku diba, akwai wata ni'ima wadda kuke so, wadda kuke nema in ƙara muku, akwai abin da bai ishe ku ba. Sai 'yan aljanna kowa ya diba gida ne ya fi sama da ƙasa faɗi, ga ni'imar ga, sai su dawo su ce Allah mu ba mu san wata ni'ima ba face ka cika muna. Allah ya koma ce a ku tafi ku diba dai, ku koma ku bincika wace ni'ima kuke nema. Sai su waiwaya su ce a kai, ai can duniya muna da alaramomi, muna da malamai, to mu tambayi malamanmu can duniya waɗanda muke da su, muke cikin aljanna ga da su, shin mina na muke koma so ga Allah, ni an buƙatar mu da Allah? Sai su tambayi malamai, sai malamai su ce ku ce muna neman yarda ta yi, amincewa ta yi, rilwanullah. Su ce to ya, sai su kuma su ce ya Allah muna neman yardarka. Allah ya ce na yarda da ku har abada. To wannan fa kalimat ta Allah ya yarda da kai, rilwanun minallahi, Allah ce aka bar ta komi girma. Allah ka ba mu yardarka. Kai ka samu lamun cewa Allah, ka samu yarda Allah. Kai don Allah ka auna ko nan duniya rayuwarmu yau a ce Sakkwato alaramma ka samu yardan mai alhorma sarkin musulmi, duk da kace shi na ta wuce nan, ka samu yardar gwanna ya lamunce ma, a ce kai wallahi yau garin ga babu wanda gwannan jiha ya lamunce maka ma alaramma. Don Allah za ka fadawa. Duk wanda zai nema alhorma sai an laƙo gare ka. Sannan ko wani rikar gita sai a ce wallahi ku jayi mai wane na ha to su wanda gari.
Saboda inda ku kutsa ba mai tara ma, don an san kai bakin gwanna na rilwanun minallah. To shine wa rilwanun minallah, lamun cewa Allah akbaru, Allah ce ta haiko mi girma. Allah ka lamunce muna. Jama'a, akwai ayoyi da yawa waɗanda Allah ya magana game da wanga maudu'i da muke, wanga ayar da muke ciki. A Allah maɗaukakin sarki da ya kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha, Allah ya masu
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو فضل عظيم.
Na'am. A'a. Allahu akbar. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tattaqullaha, muna akan mine taqawa. In kun ka kiyaye dokokin Allah, kun ka zamo cikin bayan Allah masu taqawa. Taqawa din gafa ba wai sai ka zo lahira ba, tun nan duniya tana da wani matsayi, tana da wani alkawali da Allah ya yi ma. Ba can ai ta magana ga matsayin su duniya lahira ba, aljanna, to tun nan duniya kuma akwai wani matsayi. Allah ya ce in kuka kiyaye dokokin Allah, kuka ji tsoron Allah, ya ji Allahkum furqanan, Allah zai sanya muku furqanan.
Yaj'al lakum furqana.
Furqanan, malaman tafsiri suka fassara wannan kalima ta furqanan shine hidayatan, Allah zai sanya muku shari'a. In kana son ka samu shari'a Allah, to kiyaye dokoki ne. Malamai na cewa nuran da kuma haske. Ba nan ba suka ce kai wani jatan wa maharajan, kuma za ka samu wurin tsira, wa maharajan da mahita. Hudu ɗin ga duk sai ka same su. Mai takawa nan duniya Allah ya mai alkawalin zai samu shari'a, zai samu haske, zai samu tsira, zai samu mahita ga duk al'amari da taso mai, da duk matsala ta taso mai sai Allah ya mai mahita. Allah ka yi muna mahita. In tattakulla nan duniya, in ka zamo cikin masu kiyaye dokokin Allah, masu takawa, to sai Allah ya ma waɗanga abubuwa guda huɗu. Saboda haka za a ga wasu ga sunan rayuwarsu ta duniya musulmi ne, amma sai haga ba su tara ba, ba su da wani abu, amma sai haga rayuwarsu za sha'awa, abincin ma ba su da, su kwan sun yi ni gobe ba su na gobe, amma sai gobe Allah ya musu mahita, jibi sai Allah ya musu mahita. Saboda mi? Sun ji tsoron Allah, sun kiyaye dokokin Allah. Don haka kullun ba ta laƙe musu, sai Allah ya musu mahita. Sannan duk matsalar da ta taso musu sai Allah ya musu mahita. Allah ya ce ba nan ɗaya ba, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma Allah yana karkare muku zunubanku. Duk mai jin tsoron Allah, mai takawa, yana zunubi, amma Allah haka yahi mai. Bai sanin sadda Allah ka cewa kai wa na yahi ma kaza, na yahi ma kaza, na yahi ma kaza. Muttaqina su ba sai sun ce astaghfirullah ba, Allah zai yahi musu zunubansu. Kana zunubi Allah na yahewa. A'a kai, waɗannan bayi na Allah suna da matsayi da yawa. Sannan bayan yahi zunubi, wa yaghfir lakum, kuma Allah yana gafarta musu. Allah ya karkare musu zunubi, kuma Allah ya ce wa na gafarta ma. Kullum Allah ya ce na gafarta ma. Ga kai mamaki saboda mi? Allah ce aka tsaya kai mamaki. Wallahu Allah zu falalin, ma'abuci falala ne, kuma falala Allah ba ta da yawa, mai girma, ba ta da karanci, babbata, ba ta da iyaka. Allah mai falala ne babba wadda ba ta da iyaka. Falala Allah ce, su masu takawa falala Allah ce Allah ya musu. To muttaqina ɗin nan an yi ta ayoyi da yawa, Allah na faɗin sakamakonsu na duniya da sakamakonsu na lahira da irin abin da Allah zai ba su. To ƙur'ani babban littafi, magana Allah, magana tafsilan daki-daki, duk abin da Allah ya ce ya kwaɗi cikin ƙur'ani sai Allah ya ce gashi. Yanzu wani ƙila gare ni ya ce wai shin to mina na zan yi in zan cikin masu muttaqin da mi da mina? To sai wata aya muka samu sai Allah ya faɗa mana siffofinsu. Yanzu ka Allah ramma aiki gare ka, shin suwa na aka ce muttaqin, mi a siffofinsu? Allah ramma mu koma ga aya ta biyu cikin Qur'ani, suratul Baqara. Alif lam mim zalikal kitab.
ألف لام ميم.
Na'am.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Eh.
هدى للمتقين.
To suwa na alaramma?
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Na'am.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Eh. Yuqinun. Madalla Allah.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Eh. Allah ya ce yana rantsuwa alif lam, Allah ya san manhoshi da waɗanga ma'anarsu. Alif lam, Allahu alamu bi muradi bihi, Allah shi ya san muradin shi da su. Allah ya ce zalikal kitab, wanga littahi, ai hadal kitab qur'ani, ba shakka
Hudan lil muttaqin.
shari'a ne lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah, al muttaqina, waɗannan da Allah yake magana a kansu.
Na'am.
Qur'ani shari'a ne gare su. To nan sai Allah ya fassara mana su.
Na'am.
Allah ya ce alladina suwa ne almuttaqin?
Yu'minuna bil ghaibi.
Ga siffar su ta farko, alladina yu'minuna bil gaibi, su ne waɗannan da suke yi imani da gaibi. Siffar su ta ɗaya, imani da mi? Gaibi. Menene gaibi? Abinda idanunsu ba su gane ba, amma sun yarda da shi, sun yi imani da shi, sun yi yaƙini da shi. Gaibi kenan. Na ɗaya Allah, sun yi imani da Allah. Sun ga Allah? Idanun kowa bai ganin Allah, sai dai ka yi imani da Allah da halittu ne da alamomin abubuwa. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Duk abin da ka diba aya ce mai nuna ma cewa Allah guda ne. Sai yadda da Allah, akwai Allah, ko shi kadai yake, yana bisa ga zati, bisa ga al'arshi ɗin shi a cikin sammai. Sun yi imani da akwai Allah. Sannan Allah ya siffanta kai ne da siffofi, mai jina, mai gani, basir, da siffofin duk da ya faɗi, sun yi imani da waɗannan siffofin na Allah. Algaibi kenan. Bayan wannan sun yi imani da mala'ikun Allah. Allah ya ce yana da mala'iku. Mala'ikun nan la ya'suna Allah ma amaruhun. Ga siffofinsu, sun yi imani da mala'ikun Allah, gaibi ne gare su, ba su gani ba, sun yi imani, sun yarda da gaibi. Allah ya ambaci al-kursiyu, sun yi imani da Allah yana da kursi. Allah ya ambaci al'arshi, sun yi imani da Allah yana da al'arshi. Sun ga al'arshi, amma sun yi imani, sun yi yaƙini, yaƙini, imanin da babu shakku a ciki. Allah maɗaukakin sarki ya ambaci wuta ta lahira, sun gane ta. Ya ambaci aljanna, sun gani, gaibi ne, sun yi imani. Ana wa'azi wani ce kai don Allah bari wasu ya gani, wai wasu ya gani. Ana magana wuta, ce kai don Allah sai wasu ya gani, wai babu wanda ya zo gani. To su sun yi imani da gaibi, ba su ga wuta ba, sun yi imani da ita. Duk siffar da an ka faɗi da wuta, lazza, jahannama, sun yarda da ita. Sun yi imani da aljanna, sun yi imani da ranar tashin alkiyama, hisabin da za a yi, ba su gani ba, sun yi imani. Sun yi imani da bushi da za a yi na ƙarshe, a busa ƙaho, sun yi imani da ƙaho, sun yi imani da bushin ƙaho. Sun yi imani da bahas, abin nan alba'as, tashi bayan an mutu. Wani bai yadda ba, bai cikin muttaqin. Wani shi bai yadda ba wai an mutu za a tashi, wai an mutu an tahi. To su almuttaqin sun yi imani da wanga gaibi na cewa in an mutu za a tashi kuma tabbas. Shi na haka sai Allah ya ce yu'minuna bil gaibi, waɗannan da suke yin imani da gaibi. Na ɗaya siffar muttaqin, imani da gaibi, duk abin da Allah ya faɗa da abin da manzonsa annabi Muhammad sallama ya faɗa, duk sun yi imani da shi, ba sai sun gani ba. Allah ya ce sannan bayan wannan wa yuqimuna salata, siffa ta biyu, suna tsaye da sallah, iqama salati, wa yuqimuna salat, ba ci an kai wa yusalluna ba, wa yuqimuna salata.
Wa yuqimuna as-salata.
Kun san tsaye da sallah? Wa yuqimuna salata ma'ana suna tsaye da sallah cikin lokutanta da sharuɗanta da ƙa'idodinta. Siffar su ta biyu kenan.
Na'am.
ومما رزقناهم ينفقون.
Na uku, wa mimma razaqnahum, da abin da mun ka arzuta su da shi, yunfiquna, suna ciyarwa, suna ba da zakka. Sadaka ta wajibi, suna ta nafila, ta ɗau'i na su ɗiba ga miski. Sun yi imani da Allah zai biya su sakamakon nan. Kun san sadaka tana cikin imani. Wanda bai yi imani ba bai iya sadaka, don bai yadda ana biya ne ba lahira. Ladan nan da aka tara bai yi imani da ita ba. Saboda haka infaki ɗin nan yana cikin imani. Don haka sharuɗin su bayan imani da gaibi da tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum siffarsu yunfiqun. Kun ji siffa ta uku ko? To ta gaba.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
Na'am. Wa bil akhirati hum yuqinun.
وبالآخرة هم يوقنون.
Siffar su ta huɗu su ne waɗannan da ke yin imani da abin da mun ka saukar gare ka ya kai Annabi Muhammad salsama. Mi aka saukar ma Annabi salsama a Qur'ani? To kaji muttaqin siffar su ta huɗu, imani da Qur'ani. Duk abin da Qur'ani yayi hani sun yarda da shi, abin da ya umarni da kissar Qur'ani sun yi imani da duk abin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba shi ɗaya ba, wa ma unzila min qablika, da abin da an ka saukar gabaninka, annabawa da manzanni da Allah ya aiko, Allah ya aiko su da littafai irin su Attaura, su Zabura, su Injila, su Suhufu Ibrahim, duk sun yi imani da su. Muttaqin kenan ko? Sun yi imani da Qur'ani, sannan annabawan da na wuce, manzannin da na wuce, duk abin da an ka saukar musu sun yarda da wannan abin daga Allah ne, Allah ne ya saukar da shi. Wa bil akhirati hum yuqinu. Sannan game da ranar alkiyama, in an mutu a tashi tashin alkiyama, hum sukan yuqinun. Yuqinun ribo ba a ce yu'minuna ba, sai an ka ce yuqinun. Wata kalima ce wata suna da yaqini, suna da yaqini. Ba a ce sun yi imani, aka ce a yaqini ma gare su. Abinda ma imani ƙarhi yaqini, ma'ana yaqini kamar abin da ka gani ka jiya an kai tare da kai, komi na kai cuɗanya da shi, shine yaqini. Abinda ya yi labari, abin da zuciya ba ta iya ƙaryata shi, zuciya ba ta iya shakku nai. To su game da lahira sun yi yaƙini. Game da lahira zuciyarsu ba ta ko ɗan ƙyatawa, ta ɗan ƙyasta da wani abu da an ka ce lahira, saboda yaƙini da tabbatarwa da sakankancewa. Allah ce to waɗanga ula'ika ala hudan min rabbihim su humul muhlihun, su ne bisa ga shari'a ga wajen ubangijinsu, kuma su ne rabbantattu, su ne almuttaqin. War Allah ya ba mu siffar su. Allah rama akwai ta aya da za mu samu siffar su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Na'am.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Na'am.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Na'am.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Na'am.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Na'am.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Na'am.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Na'am.
أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Masha Allah, Allah ramma jazakallahu khairan. Mu'minai sun rabbanta. Allah ramma ya ba mu ta aya wadda ta ba da bushara ga mu'minai.
Waccan muminai ne.
Na'am.
Ai muna magana almuttaqin. Allah rama, Allah ya saka ma da alheri. Aya.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله.
Na'am.
والذين آووا ونصروا.
Na'am.
أولئك هم المؤمنون حقا.
Nuna haƙa. Allah saka.
لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Na'am, Allah rama, Allah saka da alheri. Jama'a, Allah saka da alheri. Allah ramma ya ba mu wata aya, ita ma tana magana ga muminai waɗanda na yi jihadi sun kai mi, sun kai mi. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ce su ne muminai na gaskiya. Amma almuttaqin, to wagga aya ta Bakara ita ce ta ba mu zahirin suwa ne almuttaqin.
إن المتقين في جنات وعيون.
Na'am.
آخذين ما آتاهم ربهم.
Haka shike.
إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Ta dawo, Allah rama.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Yayi daidai, Allah rama.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Eh.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Ale kullis wal maharum. Masha Allah, Allah rama ya dawo. Muna tambayar muttaqin suna muke magana. Allah ya ce innal muttaqina, Allah ya ce sun muttaqin lalle masu bin Allah da takawa suna cikin gidajen aljanna wa uyun da mare mari ranar tashin alkiyama.
في جنات. نعم، آخذين ما آتاهم ربهم.
Aqizina suna masu karɓa abinda ni'ima da kyauta wadda Allah ya ba su, suna masu karɓa da hannayensu na dama, suna masu karɓa saboda mi?
إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Allah ya ce lalle su almuttaqin, to ga siffar su. Mun ji falalar da Allah ya ba su ko? To ga aya yanzu ita za ta ba mu siffar da sun ka zamo, ga siffofin su. Can ba mun ji can siffar cikin Bakara ba. Allah ya ce to ga wasu siffofin su. Innahum su lalle sun zamo qabla zalika, kamin samun gidajen ga na aljanna da wagga ni'ima.
كانوا قبل
Can duniya sun zamo kanu qalilan min zalika, sun kasance kamin wannan muhsinin, suna cikin mutanen kirki masu kyautatawa.
إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. نعم. نعم.
Can duniya suna masu kyautatawa. Allah sanya mu ciki.
آمين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Mi'a kanu qalilan min al-laili ma yahja'un, sun zamo kaɗan ne daga cikin dare suka kwantawa. Za su ta cikin dare su yi ta nafila, su yi ta roƙon Allah, sai ɗan lokaci kaɗan suke tashi su yi bacci. Suna ƙasar dare kashi uku, kashi guda su yi barci, kashi guda su kwanta, kashi na ƙarshe su tashi. Haka nan suke yi. Ƙalilan minan layl suke kwantawa, amma duk saura suna ta nafiloli.
ما يهجعون. وبالأسهار هم يستغفرون.
Malamai suka ce duk wanda ya ƙoƙarin ya samu sallar isha'i cikin jam'i, ya samu magariba cikin jam'i, to yana cikin ƙalilan minan laili ma ya haja'un, in ji malamai.
نعم.
Amma bai so ka ta cikin dare ka zanka roƙon Allah, ka yi istighfari, siffar su ta farko kenan. Sannan wa bi asharihim, sannan lokacin asuba su suhurin su, lokacin swahiyar su, yastaghfiruna, suna neman gafara.
وبالأسهار
Bi ma'ana asharihun ɗin nan bakin lokacin as-salatu, ma'ana bakin lokacin da ake yin suhur, sulusin dare na ƙarshe da na har zuwa fitowar rana, shi ake nufi da wannan bakin sulusin dare na ƙarshe, ma'ana bakin jijjihi kusan ketowar alhijiri, to zuwa ketowar rana suna da lokacin da za su yi istighfari. Kamin rana ta hito sai sun yi istighfari. Kamin su yi sallar asuba ne ko bayan sallar asuba, suna da lokacin da suke zaya suna istighfari, suna roƙon Allah gafara. Gaba aya ta minana.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Sannan dukiyar da Allah ya ba su haƙƙun, kaga an koma ta yi can maganar Bakara. Haƙƙun, suna akwai wani haƙƙi ga dukiyar da Allah ya ba su, lissa'ili, ga wanda a talaka fakiri, sa'ili mai roƙawa, mai neman buƙata.
والمحروم.
Alhaji, honorable, mallan, wallahi yau babu abinci gidan nan, to Allah a taimaka. A sirce to sai ya ɗobo ya taimaka, ko bayyane a ɗobo a taimaka. To dukiyarsu akwai haƙƙi na sadaka ga mai roƙawa, shine lissa'ili, mai tambayawa, wal mahrum, da kuma wanda bai roƙawa, Da gani ne ka san yana cikin buƙata, talakana mabukaci na, wallahi ba sai ya hito ya ce aban kaza ba. Wani za ka gani ne ya wanke farar riga ta yi, ya wanke shadda ta yi, ko ya wanke jallabiya ta yi, ko taggo ne ya hito cikin shiya, amma wallahi gidan nan babu ko da na kari kai, wallahi da mareci ba a ganin hayaki gida ne saboda amma bai ita wace wane don Allah wane aban kaza, liman ban da kaza, ya kame bai roƙawa. Shine maharum, saboda girman da Allah ya bashi da kamun kai ne bai roƙo, bai roƙawa. To dukiya ta akwai irin waɗannan, wala ku zan kasa ido suna nan wa, wallahi za ka ga mutum a can a can cikin shiya nan masallaci ana ta komi da shi, amma wallahi mabukaci na. To ga ku ce wai sai mutum ya taho ya bara, Allah ce a'a, wal mahrum, su muttaqin suna kula da irin waɗannan mutanen. Allah ce mina na ƙarshen ayat lisa'il
والسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين.
To shikenan, waɗannan su ne siffofinsu. Duk da haka duk dai waɗannan ayoyin duk suna ba da saƙo. Ai lokaci ya alaramma. Eh, mina na.
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Eh, Allah ce innal muttaqin, innal muttaqina, lalle masu bin Allah da taqwa, fi jannati, suna cikin gidajen aljanna ranar tashin alkiyama, wa nahar, da kuma ƙoramu na aljanna, ƙoramun giya, ƙoramun madara, ƙoramun zuma, duk Allah ya tanada musu.
إن المتقين ونهرا في مقعد صدق
A'o, a wani mazauni na gaskiya. Inda wa?
عند مليك مقتدر.
Inda wurin Allah, wurin Allah mai cikakken iko, inda malikin kai. O'o, almuttaqina fa Allah ya sanya mu a ciki. Allah ya tanadar musu kusa ga wurin Allah ya musu wani tanadi, wannan wurin maɗauhaki, waɗanda suke muƙarabai, waɗanda Allah ya kusantarsuwa ga zatinsa, su adda waɗannan gidajen. To suna da waɗannan gidajen cikin aljanna. Kamar alaramma aina akwai inda ya ko ina, ko a ce bila an ba gida, a cikin bila kake, inda gwamnatin tarayya, gidan shugaban ƙasa, wannan area a ce nan gidanka yake.
أكرمك الله.
Da Allah ba wurin girmamawa na ba. To su ya aljanna, bancin gidajen ganin aljanna suna da wasu can na alhurma cikin zati, kusa ga muqarrabun. Allah ya sanya mu mu kasance ciki. Wannan fa dibo kiyaye dokokin Allah ne. Allah ya taimake ka da kiyaye dokoki da waɗanga abubuwa da an ka ambata. Jama'a, duk wanda Allah ya zaɓa ya sanya cikin al'ummar musulmi ya yi arziki. Imani da gaibi, tsaye da sallah, Allah ya hore ma ka yi zakka, ka ci da talaka. Wannan shine ka nisanci haram, ka nisanci kaba'ira. Da zaran ka nisanci kaba'irori, ka nisanci haram da kaba'irori, to duk zunubin da ka yi ƙarami ba kama sanin sadda Allah ka ce ku yahe mai, ku gafarta mai, ku gafarta mai.
إن تجتنبوا الكبائر الإثم، إن تجتنبوا الكبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah ya ce in kun ka nisanci kaba'irori waɗanda mun ka hane ku, to za mu karkare muku duk zunubanku ƙanani, kuma za mu shigar da ku aljanna, wato mashiga mudkilan kai, mashiga ta karamci.
نكفر عنكم سيئاتكم كريمة.
Kai, ayoyin yau suna da daɗi. Allah kai muna rabo, Allah ka sa da mu honorable, Allah ka sa da mu cikin aljanna, Allah ka sa da mu cikin waɗanga gidaje, Allah ka sa ga da mu yi wahalar banza duniya. Wala duk wanda ya wahala duniya, ya rayu duniya, ya zo lahira, ya shiga wuta, ya rasa aljanna, ya yi wahalar banza. Allah ka raba mu da ita. Kuma insha Allah muna kyautata zato ga tsakaninmu da Ubangiji. Duk mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kyautata rabo ga Allah, ya kyautata zato ga Allah. Aljanna shi kan in Allah ya so, inda ya mutu da aqida ga ikhlas, to yana cikin waɗannan da Allah ya ce wa ya gafiru ma duna zalika, yana cikin man sha'u.
لمن يشاء.
Wai in ana hisabi ranar alkiyama, hadisi ya zo cikin Buhari, sai a taho da wani, sai a ce kai mi kai, Sai ya diba ce a ɗauki littafi ne, komi da komi babu komi, nan yayi nan yayi nan yayi nan yayi nan alisa fa.
نعم.
Sai Allah ya ce kai kai hasara, ya za a yi kai baka da aikin alheri rayuwarka? Ta yi ka dibo mi ka yi, wace sadaka ka yi, mi kai ta yi kalu ya tahi ya ta dibi ya dawo ce Allah ana dibi, Allah ban ga komi ba. Allah ce a'a, ta yi dai hako madimuwa kai shi da kai ne sai ya yanke ma kai ne hukuncin dan wuta na. Sai Allah ce a'a kayi. Sai ce ni Allah. Allah ce kayi. Sai Allah ya ce to ko da kan mutu kayi imani kana haɗin kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baka shirka da ni. Don haka a ɗauki duk zunubin ga na shiga yanan a aza ga sakeli. Sai Allah ya ce to kalimar ga ta la ilaha illallah, sai Allah ya ce aza ta ga sakeli, sai duk ta jaye. Sai Allah ya ce to yi aljanna. Allah sanya mu cikin aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.